Yau muna ɗauke da zazzafan asirin mallakar miji ko kuma mallakar saurayi ko kuma mallakar mata. Wannan asiri ne na ɓangaren mallakar waɗanda ya zamana ko kana da wata da kake so ka aure ta, kana so ka yi mata mallaka ta fitar hankali, ka mallake ta ya zamana idanunta sun rufe a kanka. Za ta iya rabuwa da kowa saboda kai, za ta iya yi ma kowa rashin mutunci saboda kai. To ga asiri, ko kuma kina da saurayi ko bazawari ko miji, kina so ya maki makauniyar soyayya, ya so ki a ko'ina, ya dinga bayyana miki soyayya, zai iya rabuwa da kowa saboda ke, ya zamana kin mallake shi tare da duk abin da ya mallaka, ko kuma ya zamana ka mallake ta da duk abin da ta mallaka, zamana kai ke juya saki yarinta. To wannan asiri ne na musamman na ɓangaren mallakar miji ko kuma mallakar mata ko kuma mallakar saurayi ko kuma mallakar budurwa ko mallakar bazawara ko kuma mallakar bazawari. To wannan asiri ne na musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asiranmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai. To wannan asiri ne muke ɗauke da shi, asirin mallakar miji. Ba shakka wannan asiri ne wanda in dai kai ko kika yi amfani da shi, to garanti ne za ka samu biyan buƙata darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba wai laƙani ba ne, wannan asiri ne. Shi laƙani daban, asiri daban. To wannan asiri ne. Shi laƙani kana iya yin shi buƙata ba ta biya ba, kana kuma iya yi buƙatar ka ta biya. To shi wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi a kan wata mallaka ko ta saurayinki ko bazawarinki ko mijinki ko wani wanda ake so a mallaka ɓangaren mata ko maza, to mallaka ce ƙaɗa'an sadidan. Wannan mallaka yadda ake yin ta, ana samun agwagi, ana samun agwagi guda uku, sai talotalo guda uku, sai a samu baƙin talotalo kuma shekararre shi ma guda ɗaya, kaga zai zama guda bakwai kenan. Agwagi guda uku, sai fararen talotalo guda uku, sai baƙin talotalo kuma again guda ɗaya. To aikin ana yin shi ne na tsawon kwanaki 3 kacal. Ana yin shi na tsawon kwana 3 daidai. Yadda ake yin shi, za ka samu baƙar takarda sai ka rubuta Ya Allahu, kowa ya san Ya Allahu. Sai ka rubuta, sai ka buɗe wannan ha'un ɗin, wannan hakurin, sai ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. Yauwa, sai ka naɗa layar, sai ka ɗaura ta jikin carbi, sai ka miƙe tsaye. Za ka siyo turarenka na alƙalin goma guda ɗaya. Yauwa, sai ka zo ka miƙe tsaye. Ana da buƙatar kai lazumin ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu. Ana so ka yi ta miliyan 1 daidai. Idan ka kammala sai a yanka waɗannan abubuwa a gasa a yi sadaka.
Ama subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.